الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل، فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد، فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله عليم حكيم.
ما شاء الله، بارك الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutanen wannan gari mai albarka, muna farawa da gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya sa muka halarci wannan gari, muka iso lafiya. Ba mu taho don wani abu ba face mu karantar da addinin Musulunci kuma mu faɗi abin da kuka sani. Tunatarwa ne kawai za mu yi. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa albarka a rayuwarmu da kuma wannan gari gaba ɗaya. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da ikhlasi da gaskiya da daidai a lokacin da za mu tattauna abin da za mu tattauna. Abin da nake so mu tattauna, ya 'yan uwa masu girma, shine yi ma iyaye biyayya, birrul walidain, yi ma iyaye biyayya. Iyaye mutane ne masu girma a rayuwarka. Bayan haƙƙin Allah Maɗaukakin Sarki, babu wani wanda yake da haƙƙi a kanka kamar haƙƙin iyayenka. Iyaye, idan mutum yana son albarkan duniya da lahira, ya yi ƙoƙari ya ga cewan ya yi mu'amala da iyayensa mu'amala kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. Allah Maɗaukakin Sarki yana faɗa a cikin Suratul Ahqaf a aya na 15 yake cewa wa wasainal insana biwalidai.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, mun yi ma mutum wasiya Game da iyayensa ya kyautata musu. Mahaifiyar shi ta ɗauki cikinsa akan wahala, ta haife shi akan wahala, da haihuwarsa da renonsa wata 30. Idan ya girma, bayan ƙarfinsa ya kawo, ya kamata ya yi ma iyayensa addu'a, sai ya ce idan ya kai shekara 40, wa balaga ashuddahu, ya kai ƙarfinsa ya kawo shekara 40, sai ya yi mai, sai ya ce ƙala rabbi auzi'ni, ya Ubangiji ka tilasta ni in yi ma me, in yi ma iyayena biyayya kuma in yi musu addu'a. Idan ya kai har ya zo ya ce ya Ubangiji inni tubtu ilaika inni minal muslimin, hakika ni na tuba zuwa gare ka kuma ni ina daga cikin musulmai. Wannan a dunkule zai nuna mana idan mutum yana son ya zama musulmin kirki, dole sai ya zama me, dole sai ya zama yana da abubuwa guda uku game da iyayensa. Abu na farko, ya zama yana kyautata musu. Abu na biyu, ya zama yana girmama su. Abu na uku, ya zama yana musu addu'a lokacin da ya girma, yana musu me, yana musu addu'a. Abu na huɗu, ya zama yana me, cikakken musulmi. Kenan musuluncin ita za ta karantar da shi yadda zai yi mu'amala da iyayensa. Wayannan iyayen ko da musulmai ne ko da ba musulmai ba ne, musulunci ya karantar da shi yadda me, yadda zai yi mu'amala da su. Shi yasa a aya ta 16 sai ce ula'ika alladhina nataqabbalu
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Allah maɗaukakin sarki ya ce kaga wayannan da suke ma iyayensu biyayya su ne wayanda muka yi musu alkawari na cewan me, za mu ba su aljanna. Har Allah maɗaukakin sarki a ƙarshen ayan ya tabbatar musu da cewan wa'ada sidiqin ladhi kanu yu'adun, shine alkawari na gaskiya da aka kasance aka yi musu na me, na shiga aljanna. Shi yasa a hadisin Abdullahi dan Umar yake cewa ridallahi fi ridal walidain wa sakhtillahi fi sakhtil walidain. Yardan iyaye yana tare da me? Yana tare da yardan Allah. Idan Allah maɗaukakin sarki ya yarda da kai, idan iyayenka sun yarda da kai, to Allah maɗaukakin sarki ya yarda da kai. Idan kuma iyayenka suna fushi, to Allah maɗaukakin sarki shi ma yana fushi da kai. Ya kai ɗan uwa, menene da menene za ka yi idan ka aikata su za ka samu yardan Allah maɗaukakin sarki kuma za ka samu girmamawa a ranar gobe kiyama? Abu na farko, malamai suka ce abin da za ka yi na ka yi ma iyayenka biyayya shine girmama su. Shine me? Shine girmama su. Lokacin da ka taso suna cikin gida, kai ka san cewa me, wayannan mutanen da mahaifinka da mahaifiyarka ya kamata ka girmama su, saboda me? Sun ɓata lokacinsu, sun je sun nemo abinci, ita ta wahala, ta yi ta me, ta yi ta jinya lokacin da take ɗauke da junanka, ta yi ta jinya lokacin da za ta haife ka, ta yi ta jinya lokacin da ta haife ka, ta yi ta wahala lokacin da take renonka, ta yi ta ƙoƙari na nuna tausayi lokacin da ka fara haƙora, kana ta rashin lafiya, tana nuna tausayinta. Daga wannan lokacin tausayinta yana kanka har illa ma sha Allah. Shi yasa kai kuma abin da ya kamata ka yi shine ka girmama su. Shi yasa Abdullahi dan Umar a hadisin da Imamul Baihaqi ya kawo shi a cikin Al'adab, Kitabul Adab, yana da littafi da yake Kitabul Adab na tarbiya. Imamul Bukhari shi ma ya kawo shi a cikin Al'adabul Mufrad. Abdullahi dan Umar yake cewa wata rana wani mutum ya zo gurinsa. Wannan mutumin da ya zo, me ya kawo shi? Ya ce yana da mahaifiya. Wannan mahaifiyar sai ya ɗauke ta, sai ya tafi aikin hajji da ita. Da ya tafi aikin hajji da ita, Sai ya rinka goyonta a bayan shi, yana goyonta yana aikin hajji gaba ɗaya. Ya je ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, ya je ya yi hawan Arfa, ya je ya dawo ya yi ɗawafi da ita. Duka wa'annan abubuwan ya yi ta yi me? Ya yi ta yi da mahaifiyarsa. Sai ya taho gurin Abdullahi dan Umar, yake cewa: "Ya Aba Abdurrahman, ya kai baban Abdurrahman, hal ra'aitani, shin kana ganin jazaituha, na saka mata da irin wahalhalu da ta yi da ni a rayuwa?" Sai Abdullahi dan Umar yake cewa: "Wallahi ma jazaitaha, wallahi baka saka mata ba, walau bi zafiratin wahidatin, ko da da nishi guda ɗaya lokacin da za ta haife ka." Me ake so a nuna maka? Duk yadda za ka yi abin da zai jawo ma iyayenka girma, kuma zai yi abin da za ka girmama iyayenka, idan ka yi haka za ka samu daraja a gurin Allah, za ka samu daraja a rayuwarka ta duniya. Amma dai ka sani girman yana nan a kansu, kuma girmansu a kanka yana nan har abada. Abinda za ka ƙara tabbatar da cewa iyaye suna da girma a kanka, hadisin Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin ya inganta. Abu Huraira yake cewa: ja'a rajulun, wani mutum ya zo ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, fakal, sai yake cewa: minan nas, daga cikin mutane, wane ne an ahsana suhbati ma'a, zan kyautata zamantakewa na tare da shi, fi duniya, a nan duniya? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: ummuka, mahaifiyarka. Thumma man? Mutumin nan ya sake cewa: thumma man, sannan wane ne? Sai manzon Allah ya sake cewa: thumma ummuka, sannan mahaifiyarka. Sai da suka yi haka sau uku. Girman wa? Girman mahaifiya a kanka ninki uku ne. A ninki na huɗu sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: thumma abak, sannan babanka. Haga a nan za mu iya fahimtar cewan iyaye suna da me? Suna da ƙoƙarin me? Suna da girma akan me? Suna da girma akan ɗansu a wannan hadisin kawai. Shi yasa Abdullahi dan Abbas, ɗaya daga cikin 'yan aƙidan Khawarijawa da suke ganin idan mutum ya yi laifi ya fita daga cikin musulunci, bayan ya zo ya yi karatu, ya zama Ahlus Sunna, ya karanci hadisai da ayoyi da gurin malamai sahabbai, sai ya zo yake tambayan Abdullahi dan Abbas, yake cewa: "Ya Abdullahi dan Abbas, ni ne na zo ina da mata, ina da wata budurwa da nake so in aura. Da na nemi aurenta, fa abat an tuzawwijin, sai ta ƙi ta aure ni. Da ta ƙi ta aure ni, fa ghirt fa tazawwajat rajulan ghairi, sai ta auri wani namijin na daban. Fa ghirtu alaiha, sai kishi sai ya kama ni. Da kishi ya kama ni kawai sai fa qataltuha, sai na kashe ta. Da na kashe ta, yanzu ina cikin damuwa, saboda a aƙidar su idan mutum ya yi zunubi ya fita musulunci, yanzu yana ganin shi ba musulmi ba ne." Sai Abdullahi dan Abbas yake cewa: "Hallaka ummun, kana da mahaifiya?" Sai ya ce: "A'a, ba ni da mahaifiya." Sai ya ce: "To ban san aikin da za ka yi Ubangiji ya kankare maka zunubanka ba." Bayan mutumin nan ya ɗaga ya tafi, sai ɗaliban Ikrama, ɗaliban Abdullahi dan Abbas, sai suke tambaye shi, suke cewa: "Lima sa'altahu an ummihi? Me yasa ka tambaye shi game da an hayatu ummihi, game da rayuwar mahaifiyarsa?" Sai yake cewa: "Wallahi inda yana da mahaifiya, thumma allanta lahal kalam, yayi mata magana mai taushi, yayi mata magana mai daɗi, Allah maɗaukakin sarki zai kankare masa me? Zai kankare masa wannan zunubin." Ashe a wannan hadisin da Imamul Bukhari ya kawo shi a cikin Al'adabul Mufrad, za mu fahimci cewa iyaye idan kai musu me? Idan kai musu biyayya, Allah maɗaukakin sarki zai kankare maka zunubanka. Kaga girman iyayenka. Duniya babu gurin da zaka je ka girmama wani ɗan adam, ka samu girma a gurin Allah, kuma ka samu girma a gurin al'umma irin iyayenka. Saboda haka abu na biyu da zai ɗauke mu zuwa abu na biyu da za ka yi ma iyayenka shine ɗa'atuhuma, yi musu ɗa'a fi me? Fi ma'arufin. Idan suka umarce ka, wane ka share gidan nan, wane ka wanke mota, wane ka ɗauki mangala ka kai taki, wane ka je ka ɗebo ruwa, wane ka yi kaza, wane ka yi kaza, ka yi musu ɗa'a on the spot, ka aikata wannan abun. Idan ka yi jinkiri baka aikata wannan abun ba, Allah maɗaukakin sarki zai iya kama ka da me? Zai iya kama ka da laifi. Shi yasa Ɗaya daga cikin magabata yana ba da labari, a labarin da yake bayarwa yake cewa ‘yar uwarsa ce ta rasu. Da ‘yar uwarsa ta rasu, sai aka zo aka kai ta makabarta. Da aka kai ta makabarta, sai kuɗinsa ya faɗi cikin kabarinta. Da kuɗin ya faɗi a cikin kabarinta, sai ta zo, sai ya zo aka rufe ta da kuɗin. Ya zo yana ta neman kuɗinsa, sai ya tuna kuɗin a nan ya faɗi. Da ya zo wannan gurin, sai ya ce ya tambayi malamai, malamai suka ce babu laifi ya je ya toni kabarin. Da ya je ya toni kabarin, yana tonan kabarin kawai sai ya ga sarƙa ta kama kafan yarinyar, an yi kudu da shi, kafa guda an yi arewa da shi, an fara yi mata me? An fara yi mata azaba. Sai ya dawo da kuka yana ce ma mahaifiyarsa, ya ummi, ma za taf'al ukhti, ya ke mahaifiyata, menene yar uwata take aikatawa? Ansar da mahaifiyar ta bayar shine idan ta umarce ta ta aikata wani abu a cikin gida, ba ta aikata irin wayannan abubuwan. Mu yi musu da'a wajen umarni, mu yi musu da'a wajen aiki, mu yi musu da'a wajen ɗebo ruwa, mu yi musu da'a wajen kai taki, mu yi musu da'a wajen noma, mu yi shawara da su. Kar ka je ka yi shawara da iya abokananka, kar ka yi shawara da budurwarka, dawo ka zanna ka yi da'a da iyayenka, za ka samu albarkar duniya da lahira. Abu na uku da ake bukatan ɗaya aikata ya yi ma iyayensa shine mai kada ya yi tafiya ba tare da izininsu ba. Za ka tashi daga nan, za ka tafi Sokoto, ko za ka tafi Zamfara, ko za ka tafi kudu, ko za ka tafi Kurmi, za ka je ka nemi kuɗi, kar ka tafi baka nemi izinin iyayenka ba. Bal malamai suke cewa ilmin da za ka je ka nemi ilmin usulul fiqh ko mustalahul hadith ko usulul tafsir ko ilmin nahawu ko ilmin gado, idan za ka tafi neman wannan ilmin, bai halatta ka tafi ba tare da izinin iyayenka ba. Ina za mu samu wannan? Imamul Bukhari ya fitar da hadisi a cikin Kitabul Adab, haka ya kawo hadisin a cikin Al'adabul Mufrad. Imamul Baihaqi ya kawo hadisin a cikin Kitabul Adab, haka zalika Imam Abu Dauda ya kawo shi a sunan din shi a Kitabul Adab. Wani mutum ne a Kitabul Jihad ya kawo hadisin. Menene hadisin yake cewa? Abu Huraira yake cewa muna zanne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, faja'a rajulun min al-Yaman, sai wani mutum ya zo daga Yaman, sai ya zo gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni ji'tu li ubayi'uka, na zo in yi maka mubaya'a alal jihad, akan in zo in yi maka jihadi, akan me? Jihadi wal hijira, da kuma hijira. Wa taraktu abuwayya ya bikiyan, amma na baro iyayena suna kuka. Abu biyu ne a wancan lokacin. Mafi girman ibada a wancan lokacin shine me? Abin da yake da wahala shine jihadi, yin hijira, ka taso daga garinka ka taho gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da wahala kware da gaske, kuma musulunci ya wajabta shi. Amma da mutumin nan ya zo ya faɗa ma manzon Allah, kuma ya faɗi halin da ya baro iyayensa suna kuka, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa irji ilaihima, koma gurin su, fa adhikhuma, ka sa su dariya, kama taraktahuma, kaman yadda ka baro su ya bikiyani suke yin kuka. Zai je jihadi ne fa, amma aka ce ya koma. Zai zo hijira ne, amma aka ce ya koma. Dalili, saboda ya bakanta ma iyayensa. Kar ka bakanta ma iyayenka, ka nemi izinin su ko zaka je unguwa, ka nemi izinin su ko zaka yi kasuwanci, ka nemi izinin su ko zaka yi noma, ka nemi izinin su duk abin da zaka yi a rayuwarka. Sau da yawa wannan in ana maganan yi ma iyaye biyayya, sai a bar ma yara wayanda iyayensu suna raye, dattawan da iyayensu sun shekara 40 ko 30 da mutuwa, sai a ce su suna ganin babu nauyi a kansu. Wa ya faɗa maka? Yana daga cikin girmama iyaye, duk tsufan da kai, dole abokanan iyayen, dole yan uwan iyayen, dole ƙannen iyayen, mata ko maza, ka girmama su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, Abdullahi dan Umar a Kitabul Adab na Imamul Baihaqi ya kawo hadisi, yake cewa Ikrama, ɗaya daga cikin mai da Abdullahi bin Dinar, ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Umar, yake cewa Abdullahi dan Umar yana da raƙumi kuma yana da me? Yana da jaki. Idan zai yi doguwar tafiya sai ya hau.
Raƙumi idan zai yi yawo a cikin gari sai ya hau jakinsa. Da ya zo suna yawo cikin garin Makka, sai ya haɗu da wani mutum. Da ya haɗu da mutumin nan sai yake cewa, "Inni araftu, ni fa na gane ka, alasta fulani ibn fulanin, ba kai bane wane dan wane, Siddiqi Umar, abokin Abu Sadiqi Umar, abokin Umar dan Khattab?" Sai mutumin nan yace, "Eh, ni ne." Fa qala Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi dan Umar, Abdullahi bin Dinar, sai yace, sai Abdullahi dan Umar ya sa hannunsa a aljihu ya ɗebo wasu dinarori sai ya ba wa me, sai ya ba wa mutumin nan. Sai ya sauka daga saman jakinsa sai ya ba wa mutumin nan, ya cire rawanin da yake kansa sai ya ba wa mutumin nan. Ruwaya ta biyu ta hadisin aka ce a ɗan ɗan abokin Umar ne, ba ma abokin Umar ɗin ba ne. Sai Abdullahi bin Dinar yake cewa, "Innahum rijalun, ai su wasu mutane ne bawade, mutanen ƙauye, yaradu bil qalil, suna yarda da ƙaramin abu. Yanzu ka ɗauki jakin ka bashi, yanzu ka ɗauki kuɗi ka bashi, ka ɗauki rawani ka bashi." Sai yake cewa, ya Abdullahi bin Dinar, ya kai Abdullahi bin Dinar, alasta ta'lam, shin baka sani bane, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, asinu rajul, yan uwan mutum kamar me, yan uwan baban mutum ko abokanan baban mutum kamar matsayin babansa yake. Ashe ko da iyayen sun rasu, ko da iyayen ba sa kusa da kai, idan kana son albarkar duniya da albarkar lahira, ka girmama me, ka girmama abokanan babanka. Idan a unguwa ka san wani abokin babanka ne, ko ka san wani dan abokin babanka ne, ka dai me, ka yi ƙoƙarin kyautata masa. Saboda haka bayan ba za ka yi tafiya, kar ka yi tafiya ba tare da izinin su ba, ka nemi izinin su a duk wani abu da za ka yi. Abu na huɗu daga cikin abubuwan da za ka yi na girmama iyaye shine in za ka yi tafiya, kada ka yi tafiya a gaban iyayen, ka yi tafiya a bayan su inda rana ne, ka taho me, ka taho in kuma da daddare ne, ka yi tafiya a gaba gare su. Idan za ka je unguwa da babanka, dattawa abin da ba sa yi kenan. In za ka je gaida abokinka, kamo ɗanka ka tafi da shi. In za ka je masallaci, kamo ɗanka ka tafi da shi. Lokacin da za a tafi, ka sa shi a bayanka. Ɗan in ya girma yana da hankali, da rana sai da daddare ya shiga gaba, shiga rami ko wani abu sai ya shiga gaba saboda kar babansa ya fada. Imamul Bukhari a cikin Al'adabul Mufrad ya kawo mana labarin Arzir ibn Abi Zir. Ake cewa ranan da Zir din ya rasu, Umar da ya rasu, sai ya zo yana kuka yake cewa, "Ni dai yaron nan na yarda da shi, saboda haka ya Allah ka yarda da shi." Baban ka ya roƙa maka Allah yarda da kai, Allah maɗaukakin sarki zai yarda da kai. Sai ya zo sai yake cewa, mutane suke ce masa, "Me yasa kake cewa Allah yarda da Zir?" Sai yake cewa, "Wallahi bai taɓa hawa ɗaki saman beni ina ƙarƙashinsa ba, ba mu taɓa tafiya tare da shi yana gabana ba, sai dai yana bayana. Idan da rana ne yana baya, inda daddare ne ya shiga gaba kada ya faɗa rami." Ruwa za a bani sha in ci gaba ko? Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka yi kuskurensa, Allah ya shafe cikin zukatanmu. Malaman suna nan tafe, mu dama almajirai ne, an samu mu share fage. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam ya ce wai ruwa za a dan bashi ya sha ne dan a ci gaba, wai duk abin da aka yi wai yanzu yake ganin ya fara. To Allah subhanahu wataala ya saka da alkhairi. A mun saurari wa'azi na addinin musulunci daga dan uwa Ustaz Tahir Sale, Allah ya saka da alkhairi baki ɗaya. Mai wa'azinmu na gaba insha Allahu shine daraktan masallatai na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Sokoto, Sheikh Umar Zomawa, shine zai gabatar mana da wa'azi. Amma kafin tasowarsa za mu kira alaramma.